أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ya nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa, a gurguje ina muku fatan alkhairi, ina ba ku haƙuri. Jiya na sanar zan yi karatu, cikin ikon Allah ban samu damar gabatar da wannan karatu ba. Kuma yau da safe na ce zan gabatar, cikin ikon Allah dai yau ma bai yiwu ba, saboda ina da ɗan fama da rashin lafiya, amma yanzu alhamdulillah. Shi yasa abubuwa da yawa za ku ga ba kwa gani na a ciki. Akwai waɗanda suke kira na ma a waya cewa ba mu ganka a can ba, ba mu ganka a can ba. To wani zubin gaskiya da ni ake tafiya, da ni ake zuwa wani zubin. Wani zubin duk inda ake zuwa da ni ake zuwa, amma sai dai saboda rashin lafiya da nake fama da ita bana yadda na fito a cikin bidiyo. Hatta gidan gwamnati da dai sauransu dai haka duk da ni aka je. Kuma ina tare da ƴan uwa, ina jin labarurruka masu faranta rai. Da haka dai ina tare da ƴan uwa a koda yaushe. To cikin ikon Allah kuma yau na so in yi karatun ma bai yiwu ba, yau da safe kenan. Amma dai yanzu alhamdulillah. To ƴan uwa, kamar yadda kuka gani na rubuta na ce mun ga zaman da aka yi tsakanin Malam Lawan Abubakar Triumph da kuma kwamiti na Shura, kuma alhamdulillahi jama'a da kansu sun wa kansu hukunci. Jama'a da kansu sun wa kansu hukunci, alhamdulillah. Abubuwa sun tafi yanda ake so ta fannin nutsuwa da kuma ba da hujjoji daga cikin littattafai. Kuma dukkanin wanda ya bibiya Ahlus Sunna ya ji daɗin wannan zama, sai dai su 'yan ɗariƙu daman ba za su ji daɗin wannan zama ba. Shi yasa za ka ga ana gama wannan zama kafin Ahlus Sunna su fara magana, su ne suka fara ƙorafe-ƙorafai cewa ai an yi kaza, zaman bai yi kaza ba, saboda me ba su samu abin da suke so ba. Kuma wallahi inda za su yi wa kansu adalci, su ajiye son zuciya a gefe, kawai su kalli zahirin abin da ya gudana, wallahi sun san cewa lallai wakilansu na ɗariƙa cikin kwamitin shura sun yi iyakar ƙoƙarinsu su yi musu abin da suke so, amma saboda ƙarfi na hujja daga Allah wannan abin ya ƙi samuwa. In dai da za su yi adalci, wallahi wakilansu na ɗariƙa cikin shura ba yanda ba su ba su yi musu abin da suke so, ƙofa ce babu kawai, ƙofa ce babu. To inda a ce za ku ji tsoron Allah, da sai ku ajiye makamanku kawai, kar ku soki wannan zaman saboda ba ku samu burin zuciyarku ba. A'a, ku dubi gaskiyar da ta bayyana cikin wannan zama. Amma sai dai kash, ba dalili suke nema ba, sai dai kash, ba gaskiyar suke nema ba, sai dai kash, wani abu ne suke so su cimma a zuciyarsu, amma Allah bai ba su dama ba. So suke su kama zaki, amma sai suka kama shi a ƙafa, ƙafan ma ta baya. Zaki kuma ya fincike.
To kaga inda a ce kana da hankali, to kaka ƙara zuwa kusa da zaki, tunda ya fincike, kaga ya fincike. Tarkon da ka sa masa ta kafar baya ne, kuma kaga yanda yayi ya fincike daga wannan tarkon. To in kana da hankali kaka ƙara zuwa kusa da zakin nan, tunda ka san a kwance yanzu yake, saboda tarkon da ka sa masa bai kama ba. In kana da hankali kenan ɗan ɗariƙa, amma in ba ku da hankali ku ci gaba da zuwa. Zakin nan in ya cinye ku, to ku ne kuka janyo wa kanku. Amma mu dai mun gaya muku gaskiya, tunda tarkon da kuka sa wa wannan zakin bai kama shi inda ya kamata ya kama shi ba, a ƙafar baya ya kama shi. Da ya yi kukan kura ya yi wani ihu kawai sai ya buge wannan tarkon naku. To yanzu zakin nan a kwance yake. Eh, a kwance yake. In kana da hankali kakka je kusa da shi, in kuma baka da hankali mu je zuwa. To kamar yadda na ce, duk abin da wallahi 'yan ɗariƙa kuke da buƙata a yi muku, wakilanku cikin shura wallahi sun yi, kawai ƙofa ce babu. Amma duk abin da za ku iya yi to sun yi shi, sun ƙara ninkawa ma da wanda shi ɗin ba za ku iya ba. Wanne ne ba za ku iya ba? Abin da ba za ku iya ba shine irin nacin nan, ka tambayi abu a nuna ma, ka ƙara maimaita tambayar a ƙara nuna ma, ka ƙara maimaitawa a ƙara nuna ma, ka nuna baka gane ba. Shine tambayar da barista yi, wakilin ɗariƙa cikin shura. Malam Lawan sai da ya ce ma a ce to yaya zaka ce an kamanta abin da babu? Dan Allah yanzu anya kwa barista ka karanta Balagatul Wadiha? Anya kuwa, anya kuwa barista ka karanta? Anya kuwa barista Balagatul Wadiha anya ka karanta? Ta yaya za a yi tashbihi babu almushabbahu bihi? Wani irin tashbihi ne wannan? A yi tashbihi amma babu almushabbahu bihi, ai ba zai yiwu ba. Ai ba inda aka taɓa tashbihi sai an samu arkanu tashbihi. Alal aqal idan tashbihi baligh ne a samu abubuwa guda biyu, amma idan mursal ne to dole sai an samu abubuwan nan guda huɗu sannan ya cika a ce masa tashbihi mursal. Amma baligh akan iya samun abu guda biyu. Anya ko barista ka karanta Balagatul Wadiha? Anya wani irin tashbihi ne babu almushabbahu bihi? Kai ka taɓa jin an yi tashbihi babu almushabbahu bihi? Anya kuwa? Ai in dai za a yi tashbihi sai an samu almushabbahu, sai an samu almushabbahu bihi. In cikakke ne ake so a yi tashbihin sai an samu wajen shabahi, sai an samu adatu tashbihi, dole sai an samu guda hudun nan. Amma Malam Lawan ya gaya ma, ya ce yana wannan hadisan yana ta gaya ma kore ya kasi ne dan ya kore, dan ya to kaga ko ku ƴan ɗariƙa ba za ku iya wannan matsawar ba. Dan kuna tambaya aka ba ku amsa, to dole ku karɓi amsan nan. Amma ga wakilin ku cikin shura yayi tambaya an bashi amsa, ya nuna bai gane ba, ya ƙara nanata wannan tambayar. Kai akwai sanda fa aka fito da tambayan ma ya nuna kamar bai ji ba, ya ce shi dai a nuna masa. Amma sai ga shi wani ikon Allah, wani professor bayan an gama shirin sai gashi yana faɗin cewa an ba da amsan nan da suke cewa babu. Professor sai gashi yana an ba da amsan nan. Tsaya ku ji abin da shi professor ɗin ya yi bayani a kai. Malam Lawan, Allah ya saka ma da alkhairi. Eh, abubuwa fa sun fita wallahi, abubuwa sun fita, abubuwa sun fita. Yanzu saura mai raƙumi muke jira. Eh, muna jiran mai raƙumi. Wallahi yanda zaka san cewa saƙo ya isa, na je wani waje ne wallahi, Na tarar da wa'insu bayan Allah suna hira, wallahi ban san su ba, ba su san ni ba. Ɗaya na taɓa ganinsa so ɗaya in ban manta ba. Kuma ganinsa da na yi ba wai gani na sanayya ba. Kawai gani ne na naje waje na gan shi ya je. Kawai sai na ji suna tattauna wannan ƙadiyyar, wallahi. Suna tattauna kuma daga jinsu, ko dai ka ce ‘'yan ɗariƙa ne ko ka ce ‘'yan ba ruwana. Amma in ka ji yadda suke fito da abubuwan da yadda suke bayyana sun gane sun gamsu, kai ka san cewa saƙo ya isa. Saƙo ya isa, yan saura mai raƙumi. Saura mai raƙumi. Amma dai saƙo ya isa. Tsaya ku ji wannan profeso ɗin, shi yake ba da cewa gashi amsar Malam Lawan ya ba da ita fa. Da kansa yake faɗi Malam Lawan ya ba da ita, amma ba ta ‘'yan mazhabarsu ba ne. Kalmomin nan da ake tuhumarsa da kansa profeso ɗin gashi nan yake cewa ai an ba da wannan amsar.
Kuma mu mafi yawancin wancan malaman da ya faɗi su ma wanda suka yi wannan kusan wato goya maganar shi ya irin tasa goya da suka yi ba ƴan mazhabin mu ba ne, ba irin fassarar da ma.
Wai ka gane ma'anar goya wanda suka yi? Ka san ai an yi magana arna. An yi magana ƴaƴan arna. To shine shi wannan professor ɗin yake faɗi cewa hatta maliman nan, maliman nan waɗanda shi ya kawo wanda suka goya su ma suka ambaci arna ɗin, sai ce su ba ƴan mazhabar su ba ne. Su ba ƴan mazhabar su ba ne. Waɗanda suka goya yanda Malam Lawan ya goya, ai shine abin da barista almajiri ai yake nema. Kuma fa an nuna masa fa ya gani ya ƙara maimaitawa, shi so yake ta ƙarfi sai ya laƙana wa Malam Lawan cewa ya kamanta Annabi Muhammadu da kaza. Shi ta ƙarfi yana yi ne bil quwwa ba bil dalili ba, bil quwwa yake, atifa tana ɗibarsa, dole sai ya nanaka masa bala'i, dole sai ya nanaka masa bala'i. Atifa tana ɗibarsa ya faranta wa ƴan uwansa ƴan ɗariƙa ko ya faranta shehunai, tunda ai shehunai ake taɓa dama, aka fake da an taɓa Annabi Muhammadu ai. Atifa tana ɗibarsa, shi so yake ta ƙarfi sai ya ƙaƙaba masa bala'i, ya ce ya kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaza da kaza. Amma cikin ikon Allah sai gashi amsa ta fito daga wannan professor ɗin na 'ya'yan arnan da kake nema, gashi wanda aka zauna bayan zaman an yi hira da shi, yana tabbatar da cewa an kawo goyawar da Malam Lawan shi ma ya yi, irin waɗansu malama sun goya kafin shi. Amma a wajen ka nuna kamar kai baka gane ba, kai ba a baka amsa ba, kai ta Nana abu ɗaya, kai ta Nana ta abu ɗaya, saboda kai burinka shine ka ƙaƙaba masa bala'i, ka ce ya kamanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dabbobi ko da kaza, burinka kenan kai. Wanda har Malam Lawan yana ta gaya ma kamar mutum ne kake biya masa karatu.
Ba da malaman su kallon janibin manzo.
An gane, kamar mutum ne kake biya masa karatu, ka biya ya ce bai gane ba, ka ƙara ya ƙara cewa bai gane ba. Irinsa Malam Lawan ya yi fa, irinsa Malam Lawan ya yi, kamar mutum ne ka biya masa karatu sai ya ce ma bai gane ba, ka ƙara maimaita masa ya ce bai gane ba, ka ce wai ya za a ina ta maimaita ma ka ƙi ka gane. Irinsa ne faɗa ku ji.
Ana duba littafi a gaba da haka, ana duba littafi a gaba da haka ƙarshe ma a iya kawo. Abin da nake so sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma ta ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na Nana ta na Nana ta duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan. To kuma ya za a ce na kamanta?
Gaskiya ne.
Abin da babu ana kamanta shi?
Gaskiya ne wallahi.
Ya zama jayayya.
Kuma an ce ba ana duba littafi a gaba da har a ƙarshe ma za a iya kawo. Abin da nake so in sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma ta ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na nanata na nanata duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne. To kuma ya za a ce na kamanta? Abin da babu ana kamanta shi?
Gaskiya.
Ya zama jayayya.
Kuma an ce
ba haka ya zama muƙabala.
Shi ne ba muƙabala muka ce ba, kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi ce kawai.
Sai a baka kai da shi. Kai. Wallahi wato uwa mutum ne kana biya masa karatu fa. Shi so yake ta ƙarfi sai ya ƙaƙaba malam Lawan bala'i, ta ƙarfi so yake sai ya ƙaƙaba masa bala'i. To wani irin tashbihi ne babu almushabbahu bihi, babu almushabbahu? Wani irin tashbihi ne babu mushabbahu bihi? Wani irin tashbihi ne dan girman Allah? Shi yasa nace ku anya kuwa ko dai son zuciya ne ya mayar da barista jahili. Son zuciya ne kawai ya mayar da shi jahili, amma zai yi wahala a ce bai karanta ilimin balaga ba, bai san arkanun tashbihi ba. Zai yi wahala, zai wahala daga ganin sa malami ne na ɗariƙa. Zai wahala a ce barista bai karanta balaga ba, bai san arkanun tashbihi ba, zai wahala wallahi. Kawai sai dai son zuciya ya mai da shi jahili. Wani irin tashbihi ne babu almushabbahu bihi? Wani irin tashbihi ne dan Allah ina aka taba yin tashbihi babu almushabbahu bihi? Kamar kiyasi ne fa a ce babu aslu, an gane, ko babu far'u. To ina kiyasi zai yi babu aslu ko far'u? Da haka ina tashbihi zai yi babu almushabbahu, babu almushabbahu bihi? Yaya tashbihi zai yi? Kuna mantawa da iliminku, kuna mantawa da karatunku, kuna bin son zuciya kawai saboda ƙiyayyar wani mutum. Sai ka hasko kanka a jahili baka san komai ba. Wallahi nace ya sani. Shi yasa to malam Lawan yake ta ce na ya nanata, ya nanata dole, saboda abu ne wanda yake ganin wannan kwaman abu ne, ɗalibanka ma sun san shi. To kayya kama yadda kanka da ƙiƙi, kayya kama yadda kanka jahili. Abu ne kwaman ɗalibanka sun san shi, dole ya ringa cewa na nanata, na nanata, dole, saboda abu ne a fili. Ya ina aka taɓa yin tashbihi dan Allah babu almushabbahu bihi? Dan Allah, dan Allah, ko babu almushabbahu dan Allah? Tunda ai cewa suke yi annabi aka wa iyazu billahi. Kaga almushabbahu bihi su ne dabbobin kenan, wa iyazu billahi. Almushabbahu bihi shine dabbobin kenan, wa iyazu billahi. To yaya za a yi tashbihi babu almushabbahu? Dan girman Allah, kai ka taɓa jin an yi kiyasi babu aslu babu far'u? Barista, a karatun da kai na tabbata Islamic law kai, amma ka cutar da mu wallahi. Ka ci amanar mu mu ɗaliban ɗariƙa wallahi. Ɗaliban usulul fiqh kai, ɗaliban shari'a, wallahi ka ci amanar mu wallahi. Mu ɗaliban shari'a na san Islamic law kai wallahi, amma ka ci amanar mu wallahi, ka cuce mu mu ɗaliban shari'a. Saboda in dai ka karanta ilimin shari'a, dole sai ka karanta duk ilimin da yake da alaƙa da shari'a. Na san dai ka karanta balaga, na tabbata, na tabbata ka san arkanu tashbihi, na tabbata. To ina ka taɓa ganin an yi tashbihi babu almushabbahu, babu almushabbahu bihi? Dan Allah, gwara ka iya cewa a iya yin tashbihi babu adatu tashbihi, babu wajen shabai. Kaga wannan tashbihi ne baligh kenan, baligh kenan. Amma me shi yana ce ma korewa yake, korewa yake, shi bai tabbatar ba fa, ballantana a samu al'illatul jami'a.
Bainal asli wal far'i shi bai fa tabbatar ba ma. Amma saboda son zuciya so yake ta ƙarfi sai ya ƙaƙaba masa bala'i. Shi yasa nace ba bid dalili yake ba, bil quwwa yake wannan barista. Ba bid dalili yake ba, bil quwwa yake yi. Kuma ba a yi wa ilimi haka, ba a ƙarfa ƙarfa. Magana kake in cikin sanyin murya kake, wallahi in ka faɗi dalilai, wallahi sai an gane dalilai ka faɗi. Kamar irin raddin da Malam Kabiru Bashir Hayaki yewa wannan daktan da kuka kawo ɗan ƙani, karatu cikin ruwan sanyi ya ringa bulala shi. To shi yasa shi ilimi ba bil quwwa ake ba, bil dalili ake. Komai sanyin muryarka in ka faɗi dalilai zai fito. Haka komai ta yadda jijiyoyin wuyanka in ba ilimi ka kawo ba, abubuwa ba za su bayyana ba. Ilimi ake so barista. Ma yana ta gaya ma, kai ka taɓa gani dan girman Allah an yi ƙiyasi barista babu aslu babu far'u dan Allah, ko babu aslu? Kai ka taɓa ganin ƙiyasin da aka yi babu aslu dan Allah? Kai ka taɓa ganin tashbihin kuma da aka yi babu almushabbahu dan Allah? Yaya kuke tozarta ɗaliban shari'a ne? Ƙiri-ƙiri kamar da kanka jahili, ƙiri-ƙiri duniya tana gani. Wannan ne ke nuna gaskiya ɗariƙa ba ta da gobe. Wannan ke nuna ɗariƙa ba ta da gobe. Gaskiya goben ɗariƙa duhu ne cikin duhu kawai. Wayannan manyan fa kenan ma fa. Manyan ma kenan ma da ba san tashbihi ba, manyan kenan cikin ɗariƙa su ɗan almajiri ba san tashbihi ba, manyan kenan fa. To ina ga yara kuma da za su biyo baya. Wallahi dai zama yayi kyau, masha Allah. Zamu
Ana duba littafi algaba har a ƙarshe ma za a iya kawo. Abin da nake so in sake maimaitawa, ni korewa ana duba littafi algaba har a ƙarshe ma za a iya kawo. Abin da nake so in sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma ta ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na nanata na nanata duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne. To kuma ya za a ce na kamanta abin da babu ana kamanta shi?
Gaskiya dai ba a kamanta abin da babu. Sai dai a wajen ilimin barista. Ilimin barista cikin shura wakilin yan ɗariƙa, sai dai a wajensa gaskiya. A wajensa ana iya kamanta abin da babu. A wajensa ana iya kamanta abin da babu a wajensa, amma cikin ilimi na balaga ba a kamanta abin da babu, ba a tashbihi da abin da babu ai. Kamar kiyasi ne ai. Dole sai an samu aslu an samu far'u, sa'an nan za a yi kiyasi. Sa'annan za a yi kiyasi dole. Amma ta yaya dan Allah babu aslu, ta yaya babu almushabbahu, sa'an nan za a ce kuma an kamanta an yi tashbihi? Dan Allah wannan wani irin ƙwaƙwalwa ce dan Allah. Shi yasa na ce wallahi da ka fito a barista wallahi ka cutar da mu. Wallahi mu Allah mu ɗaliban shari'a da muka ji wannan abin Allah ba mu ji daɗi ba wallahi, ka mayar da mu baya. Wallahi Allah na ji takaici, na ce wannan daga gani Islamic law yayi, shari'a ya karanta. Ko da yake kila tun ta dace gaskiya, tun ta dace ina jin tun to, amma kuma ai karatun da kuma ai yafi ƙarfi. Ko dai wani abin ya karanta dai a soro ya je aka bashi kwalin Islamic law ɗin dai ban dai sani ba gaskiya, amma dai da wuya a ce mutum bai san tashbihi ba yana barista, zai yi wahala, kuma yake da alaka da addini zai wahala gaskiya. Dan sa number waya, iyaka wannan gaɓar zan ɗauka sai a gaba ta biyu. Za mu haɗu a gaba ta biyu, iyaka gaɓar nan zan ɗauka. Ba a taɓa yin tashbihi babu almushabbahu ba. Ba zai yiwu a yi tashbihi ba babu almushabbahu, ba zai yiwu ba. Kamar ƙiyasi ne, ba zai yiwu a yi ƙiyasi babu al-aslu ba, ba zai yiwu ba.
Dole sai an samu al'aslu, sa'an a samu alfar'u, sa'an a samu hukumin asli, sa'an a samu hukumin asli, sa'an a samu al'illa, al'illatul jami'atu bayna al-asli wal far'i. Shine rukunan ƙiyasi suka cika. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gaskiya ɗan uwa kayi kira na kashe saboda gurin da kake akwai hayaniya. In mutum da Allah yana wani waje ya mu ɗan saurari wani ɗan.
Amma da kai da Malam Lord Tirayon din kamar waɗansu mala'iku ba mutane ba.
Gaskiya ba zan ɗauke ka ba, kai haƙuri.
Komai kun sani da Malam Lord Tirayon din kamar waɗansu mala'iku ba mutane ba. Komai kun sani. Haba. Kan ku sake barin wannan yaron Kabiru Hayaki fidda na koko ya je a yi wani zama da shi. Ko ɗan kallo kan ku sake.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Sheikh.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah wallahi malam, ya jiki kuma?
To alhamdulillah.
To masha Allah. Wato malam, wallahi muna cikin farin ciki sosai ba iyaka da Allah ya taimake mu, ya taimaki sunna.
Masha Allah.
Wallahi saboda wannan abu da ya faru malam, wato iya godiya, iya godiya mun yi wa Allah ko muna kai. Kuma wato ita dama ai gaskiya ita ɗaya ce dama.
Gaskiya ne.
Saboda duk yawan mutane inda ba su da hujja akan abin da suke yi, to yawan banza ne. Kuma duk ƙarfinsu inda har za a zauna wannan ya faɗa wannan ya faɗa, to dole gaskiya za ta fito, sai dai idan ta fito ɗin a yi amfani kuma da ƙarfi a danne ta, amma dai za ta fito live. Sannan shi kuma wannan barista da kai karatu a kan shi malam, Allah ya shirye shi.
Amin.
Allah ya shirye shi, saboda ya zo na tabbata kamar yadda suke faɗa, aka faɗa gurin zaman nan akwai ka'ida da aka saka. To shi barista sai zo ya gindaya ta, domin ba mu sani ba ko yana da wani ƙarfi ne wanda ya fi sauran ko kuma ya fi shuran ma kwata-kwata gaba ɗayanta, shine abin da yana ɗaure mun kai. Saboda a inda ake maganan nan an ce idan aka yi tambaya ba a maimaita tambaya. To kaga baristan nan ba fa maimaitawa ya ba fa, ya tsaya a guri ɗaya ne dama, kuma ka san su haka suke. Ko da an ba su ansa, wannan abun kunya, wato abun kunya ne ba kaɗan ba malam, kana barista ka zo ku tambayi bawan Allah nan ya ba ku amsa, ya kawo littattafai, ya karanto littattafai gaba ɗaya ya muku bayani, kowa ya ji, kowa ya gamsu. Kai kuma ka ƙara dawo da ita ka ce wai kai baka gane ba. To dan girman Allah kana barista a yi irin wannan bayanin ga littattafai baka gane ba, waɗansu wanda ba su taɓa zuwa aji ba sun gane, wani irin barista ne kai? Kaga malam maganan nan fa da ka faɗa fa, ka ce ya ba ku kunya, ba fa ƙaramin abun kunya ba ne fa malam.
A gaskiya dai ya ba mu kunya mu, gaskiya mu ɗaliban shi.
Wanda ba su taɓa zuwa makaranta ba fa, wallahi malam, wanda ba su taɓa zuwa makaranta ba sun fahimta. Amma kai barista ya kamata a ce kai ne a head ɗin kowa a gurin zaman nan, kai kuma baka fahimta ba. Amma ba lokacin da ka fahimta, sai lokacin da wani malami Allah ya saka mishi da alkhairi ya ce za a bar ku da shi ku zauna, a nan gurin ka fahimta.
Ok, a nan wajen ya fahimta.
A nan gurin ya fahimta malakin da aka faɗi wannan magana bai ƙara magana ba. To kaga sai ya fahimta.
Ka san kana ji?
Na'am.
Ka san wannan malamin da ya ce ko a bakku yayin Dr. Sani ne ba?
Eh, na sani, na sani, na sani.
Kandahar kenan, Malam Abubakar kan Kandahar.
Wato malam, an aka ce maka mutum nutsatse ne mai ilimi, wallahi malam an gama. Kaga duk hayaniyan nan da shi wannan baristan yake magana ɗayan nan da ya faɗa mishi, shikenan. Kaga ba hayaniya facin mutunci, ya ce in dai kana son makabala ne sai a bakku da shi, kuma a bakku da shi ai ba wani wani lokaci za a ƙara sakawa ba.
Kuna nan a gurin ne daman kawai. Kuma ka san Allah malam, ni ina da na yi imani har ga Allah a lokacin inda ya ce eh a bar mu da shi. Kaga wannan shugaban zaman mutumin nan mai adalci. Ka mutumin Allah ya saka mishi da alkhairi malam.
Amin.
Shugaban zaman nan malam, wallahi Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya taya shi riko.
Amin, amin, amin.
Akwai wallahi akwai dattijo shi ma ta hagu ta hannun daman nan, waɗannan mutanen kai duk mutanen hannun daman nan wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Har na yi posting akan ɗaya daga cikin su, da na ji wannan abin sai na goge posting ɗin, saboda na fahimci shi ma mutum ne mai adalci. Wannan commissioner a wanda aka turo shi yake represented ɗin gwamnati ne nake gani shi ma dai.
Na gane, na gane.
Wallahi shi ma mutum ne. Amma kaga duk na ɗaya gefen nan,
A'a, sauran kana ji?
kai
Sauran duk ƴan ɗariƙa ne zalla, ɗariƙan ma mai zafi sauran.
haba haba, ai na ji abubuwa ne sai a tuka a warware a tuka. Malam Lawan ya karanto ko wallahi malam akwai comment da na gani abin da ya ban dariya. Ka san me comment ne yace?
A.
Yace gurin da Malam Lawan yace a je a tambayi unguwar zoma wajen yara masu shayin nan. Wai shi yana cewa ai za a ɗauko unguwar zoma ne a tambaye ta. Amma kawai sai ya ga Malam Lawan ya kawo shi a littafi. Shi ne kan shi ya buga ya ce wannan wani irin mutum ne. Wato shi bai taɓa zaton zai kawo wannan abin a littafi ba.
Oke cewa ai oke cewa ana haifar ƴaƴan arna.
Wallahi yana ce wai eh a ji a tambayi unguwar zoma ba.
Eh. Eh.
To kaga malam ba lokacin ba bai ce ya karanta a littafi ba, ya ce zahiri ne abin yana faruwa. To kaga abin da ya kamata sai a ɗauko unguwar zoma a zaune da ita sai a tambaye ta, amma saboda abin da ilimi ya faɗa ba da molan kai faɗa ba.
Eh.
Kawai sai buɗe littafi, kuma a nan gurin fa shi wannan mutumin fa a nan ya makale wannan barista.
Ai nan ya ce wai bai gane ba, sai gashi ɗayan wannan professor ɗin da ya bayani kuma nan daga baya ya ce su malaman da aka kaba ƴan maza ba su ba ne. Ai shi ya tabbatar cewa an kawo da shi barista ya ce ai shi har yanzu ba a kawo ba.
Malam barista ba fa ya san fa an kawo fa.
Allah ko?
Idan da Allah da bai san an kawo ba lokacin da aka ce ku zauna zai ce eh mu zauna, sai ya kawo mun gurin.
Gaskiya ne kuma gaskiya. To Allah ya saka da alkhairi, ga waɗansu suna kira.
Bari ya shiga wajen da ake wani zama.
Allah ya saka da alkhairi malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, masha Allah.
Amin. Amin, amin, amin. Jazakumullahu khair. To Malam Rabi Faransa ya ce kai barista ka san an kawo wajen fa. Allah ya ce ka san an kawo wajen nan. Akaramakallahu kai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Akaramakallahu, ina ganin zan yi kat ɗinka da ka ɗan samu waje, akwai hayaniya a wajen ka tun ɗazu da kai kira ina sanane kat.
Okay.
A ga saboda nan jama'a bai kamata mu ɗauka ba kuma suna wannan. Assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wada muke magana?
Eh, kuna magana da Abdullah daga nan gaske.
To Mala Abdullah, muna jin ka daga Spain.
Eh,
Na'am.
to, malam wallahi to, zama dai ta yi kyau. Da farko dai ina muku fatan alheri dai.
Na'am.
Ya kamata mu gaisa dai tukunna.
Mu ma muna
Haka ne kuma kaga wani sa'in irin wayansu ababa haka ɗaukaka ne masunna.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda wallahi ina nan wayansu mutane da yawa sun kikkira ni. Suka ce mini kaman wallahi wayansu ababa yana fitowa wanda ke nuna kaman ya ahli sunna suna kan gaskiya.
Allah.
Saboda da yawanci sun nuna mini kaman su darikancin su a fitira ce. Wato kawai dai sun tashi iyaye yan darika, su ma yan darika ne. Amma meye darikan ba su sani ba. To albarkacin social media da karatu da ake yi da abin da ke faruwa yanzu sun fara ganewa kuma sako tana isa.
Gaskiya ne, suna da yawa. Masha Allah.
Kaga shi yasa nace wannan wani alheri ne, kaman dai kada dai magana na yayi yawa. Wani bature ne ya zo ya karɓi musulunci. To wajen koya masa karatun sallah sai aka koya mishi salatul fati, aka ce shi zai dinga yi cikin ta in ya gama tahiyya.
A kana ji wannan Afwan da Allah, saboda wannan ya faru a zahiri ya faru.
To Wannan a zahiri ya faru nake gaya ma, shi da kanshi yazo yake gaya mini. Ka gane ko? Ai ni ina limanci ne daga wani masallaci nan ga haske.
Ni ma na ga.
Wai yawa, wai abin nan salatul fati ne aka gaya masa ya dinga yi cikin sallah. To ka san shi bature, Allah ya bashi hankali kuma yana amfani da hankalin kuma yana bincike. Duk abin da zai sa kanshi sai ya yi bincike sosai kan wannan abin. To cikin bincike binciken shi yana so ya san meye wanga salatul fati. Sai zo ya fahimci da tambayoyi da ake yake yi ma mutane da malumma daban-daban, sai ya fahimci kaman ai wannan ga ta hanyar da aka samo shi. Sai kuma confuse, ya ce wai shi confuse yana ga kaman a inda ta wanga hanya aka samo salatul fati, anya wanga addini gaskiya ne kuwa? Ka wai shi ya so ya fita cikin musulunci gaskiya, yana kama don hankalin shi bai kama bayan mutuwan annabi da shekaru 1000 kuma ya zo da wani sako ya ba wani kuma.
Kaga za su cutar da addini ko? Na'am, ina ji.
Yauwa, yana ga kamar to cikin binciken shi kuma ya ce kamin ya yanka hukunci bari ya kara bincike. To cikin binciken shi kenan shi muka fahimtar da shi ai wannan salati mu ba mu yarda da shi ba. Gashi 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 muka ce ga salatin da ya fito bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi mu muke. Nace eh muka fahimci cikin musulunci saboda hankalin shi abinda shi hankalin shi bai ɗauka shi bai yarda da shi ba.
Allah.
Ka gani ko? Shi yasa wannan duka da ababa da ke faruwa wallahi ɗaukaka ne ma sunna, amma ba su sani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ne.
Gaskiya ne wallahi. Allah ya saka da alkhairi Sheikh Abdullah.
Amin.
Jazakumullahu
Na gode. Jazakumullahu khairan.
Amin amin amin. Jazakumullahu khairan. To kai masu kira, kaje za su cutar da addinin musulunci ko? Mutanen nan kaji ko? Za su sa yaban musulunci sun bashi salatul fati ya ringa karantawa cikin sallah. Bature fa. Kaga za su cutar da musulunci mutanen nan ko? Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, barka da ya gida.
Ka tashi lafiya, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Ya wajen?
Masha Allah, mun gode Allah.
Na'am.
So alhamdulillah, gaskiya zama yayi kyau kuma yayi daɗi. Saboda duka ga mai hankali, ga wanda zai sa natsuwa cikin jin maganganun both side ɗin da masu tambaya da wanda ake tambayan, zai fahimci farkon abin da ake tambayan shi ma shi littattafan ba abin da yake karantawa ba kenan. Su ba su zauna don cewa wai ingancin hadisi ko rashin ingancin shi ba. Su sun zauna ne saboda jero maganan da ya yi haka haka, dalilin da ya sa suka zauna kenan. Shi kuma littattafan abin da yake budewa ingancin hadisi. So kaga shi yasa barista ya dinga maimaita magana. Ba wai ko a'a, shi yana so ya fahimci shin akwai wa'inda yanda shi ya ɗauko salon maganan shi. Akwai hadisai da dama, akwai malamai tun kafin ai malam da shekara 100 nawa akwai hadisan nan da sauransu. So shin akwai wanda ya irin wannan salon karatun? Ai ko shi malam daga baya duk wanda zai ji maganan shi ai ya ce lallai ya fahimci akwai kuskure gurin wasu maganganun shi da ya ce kamar ana cewa shayi, ana cewa me ɗayan kalman ya ce eh wancan an saka yata.
Amma da Allah kana ji, amma da Allah ka yi mana adalci da Allah, kada ka gama auka sauka da Allah, dan yawanci in kuka zo sai yawa zawe kai mana wannan adalcin.
Ina jin ka malam. So kaga ina jin ka. To Kaman ya a ni duk maganar da kake so ina da ya zan yi to na ji zan yi.
Okay, to shikenan. Na'am, yawa.
Ina jin ka.
A ai yanzu baka karasa ba, ai yanzu muna jiran.
So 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 maganan gaskiya, maganan gaskiya, wannan zaman da aka yi wallahi tambaya ce daban ansa daban.
Na gane.
Duk mai hankali duk wanda zai zauna, saboda me yasa barista ya dinga nana ta magana? Sakamakon tambayan da ake ma malam ba ta fito ba. Tambayan fa kawai da aka mai, shin akwai wanda ya irin wannan salon jerin maganan da kai akan wannan hadisi? Tambayan kawai da aka mai kenan. Shi kuma kaga yana ta ɗauko ingancin hadisi kaza ya inganta, a wa'incan ba su ingantar da shi ba da sauransu. Kuma su ba tambayan da suka yi ba kenan. To gaskiyar magana dai zaman da aka yi gaskiya mu dai ba mu fahimci malam ya ba da ansa ba.
To ba matsala, amma kana ji, amma kana ji da Allah, cikin littattafan da Malam Lawan ya buɗe,
Mu dai gaskiya ba mu fahimci haka ba malam. Ina jin ka. Ina jin ka.
Da Allah kaga littafin da ya ɗauko ya ce gashi al-Imam Sakhawi, har ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa ya so ya gyara sai shi ya kuskure, Malam Uwaisu, wanda yake cewa ai Imam Sakhawi da ya ce kaza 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 ai shekararsa kaza, har malam ya ce masa ai ba wannan Imamu Sakhawi ɗin ba, ai Imamu Sakhawi biyu ne. Ka ji wannan ɓarin? Ka ji wannan? To Imamu Sakhawi tsaya ka ji.
Gyara guda biyu.
Tsaya ka ji, ina zuwa. Da Allah kana ji.
Ba wai kuskure yayi ba.
Tsaya ka ji.
Malam ba kuskure yayi ba. Ai shi ma bai ce mai kuskure ba, ya ce sahawun guda biyu ne. Ka gane Hausa? Shi malam ya tunanin wancan sahawun ne, sai ya mace mai ai malam Sahawi ba wai shi.
Ba matsala, ka sa abin da yasa na kawo ma wannan ba wai ina so in wannan ba ne, abin da yasa na kawo ma nan.
Ina jin ka.
Ina so ne ka tabbatar da shi Imamu Sakhawi din an yi zancen sa kawai, shine abin da yasa na kawo.
Eh, an yi gaskiya ƙwarai da gaske, ƙwarai an yi zancen.
Kana ji? Amma da Allah ko za ka gaya min me yasa malam Lawan ya kawo shi Imamu Sakhawi din?
Me yasa ya kawo shi?
Eh, ai ya kawo zancen sa ne, me shi Imamu Sakhawi din yayi?
A'a, ai malam shi yanda ya karanto hadisin.
Me Imamu Sakhawi din yayi har malam Lawan ya kawo shi? Ai ya kashi ne ya reference.
Yana ƙoƙarin a'a, to amma reference ai bata yi ba.
A'a, akan me ya kawo Imamu Sakhawi din yanzu? Akan me?
To haka ne, tunda ka ce ya kawo ne saboda ya reference. Ya kawo ne saboda ya reference, ya kawo tarihin wani da wanda ba musulmi ba, shi ma an haife shi da shayi.
Yawa, to yayi, a yayi da Allah kana ji, ai ka ban amsa.
Ka fahimci ai
Ya ka ji da Allah, tunda haka ban amsa kana ji.
To ina jin ka.
Tunda haka ban amsa kana ji.
Fahimci abin da nake nufi ba.
Ba matsala, tsaya ka ji, ai ka ji illa.
To ina jin ka, ina jin ka.
Illa ya za a fahimci juna, in ka bani amsa sai kai shiru.
A'a, to amma
kaga yanzu ka ce ba a ba da amsa ba, da Allah tsaya.
Tsaya ka ji.
To ai ka ji.
Malam, amma tsaya, kaga in kun maganan gaskiya muke so mi, kakka ce eh ko a'a, wannan ba ansa ba ne gaskiya. In dai zaka ce in ce eh ne ko a'a ba tare da bayani ba.
A'a, idan lokaci na ne nake yin bayani sai na nemi ka bani wata amsa, ina da haƙƙi ka ban amsa na ci gaba da bayani na. Ai da na gama bayani na.
Kawai sai in ce maka to shikenan, to ina jin ka, ina jin ka.
Yanzu saboda ka ɗan yi surutu gaskiya ba lallai ne jama'a su gane point ɗin ba, zan maimaita ma, amma da Allah ka ban amsa ta ne na ci gaba. Na ce malam ya kawo Imamu Sakhawi ko bai ka Imamu Sakhawi ba?
Ya kawo.
To me yasa ya kawo Imamu Sakhawi? Me Imamu Sakhawin yayi har malam Lawan ya kawo shi?
Dalilin da yasa ya kawo shi?
Eh.
Saboda an tambaye shi akwai irin wanda ya salon shi zirin maganar da yi, sai ya kawo Imamu Sahawi. Sakamakon shi kuma Imamu Sahawi yanda malam yayi wallahi ba haka yayi ba shi.
Ba matsala.
Dalilin da ya kawo
kaka damu. Me shi Imamu Sakhawi din yayi farko?
Shi ya kawo tarihin wani ne ari ne, amma kuma daga baya ma ya musulunta. Dan har malam ya mai magana a cikin maganan shi ya ce shi
kana ji lokacin da aka haife shi a arne aka haife shi ko me, ba wai zancen ya musulunta ba, kana ji lokacin da aka haife shi, kana ji a arne aka haife shi ko a musulmi?
A arne aka haife shi.
To shikenan, kana ji zancen ya musulunta ajiye mun shi a baya. Lokacin da aka haife shi, tsaya tsaya mana, ka ji illa wai me yasa ku yan dariƙa kuke da haka ne?
Ai an san ba zai yi haka ba.
Yaya ku yan dariƙa kuke da haka ne? Kana ji? Yanzu dai time ɗina ne, kaga fa shi yasa fa na bari fa ka gama fa.
To ina jinka, to ina jinka.
Yawa time, yawa time, yawa time ɗina ne. Kana ji?
Ina jinka. Eh.
Shi Imamu Sakhawi din ya ce an haifi wani ne ko da kaciya yana arni.
Eh, haka ne, haka
ko? Yawwa.
Eh, haka ne.
To da Allah malam Lawan me ya ce, ba ciyayi ƴaƴan arna ana haifar su ba?
To kaga malam bambancin mu da ku.
A'a, abinda tsaya ka ji abinda malam Lawan ya ce ko ba haka ai ya ce ba.
Malam haka ya ce, to shikenan bari in bi ka yanda kake so.
Yawwa, to haka ya ce, to kana ji yanzu ka ce wai bai ba da amsa ba, kana ji gaskiya in ma dai kai dan ɗariƙa ne, ɗariƙa ka ta rufe ma ido. Saboda Jawahirul Ma'ani da malam Lawan yake karantawa abin yana damun ku, yanzu kuma kuna so ku yi amfani da wata gaba don cima burin ku. Amma wannan tattaunawa da muka yi a yanzu ni da kai magana ta Ƴaƴan arna ma ana haihuwarsu a haka. Kaga ya kawo magabacinsa. Kuma tsaya ka ji, kana ji? Wanda ake zaman da shi wannan professor ɗin da Freedom suka yi kira, ai yayi bayani. Yace eh, malaman da suka yi irin na Malam Lawan suka goya, ya ce su ba malama ba ne ƴan mazhabarsu. Ka ji wannan bayanin ko baka ji ba? Da Allah kar ka sauka. Dan Allah
Malam.
Ka ji wannan bayanin?
Malam, ka gama ni yi bayani?
A'a, ka ji wannan bayanin ko baka ji ba? Shi memba ɗin nan ai haka ai ya ce malaman da Malam Lawan ya kawo inda suka goya.
Ai malam, ba za ka bari ni in yi bayani ba ne. Ba za ka bari ni in yi bayani ba.
Allah ya kyau.
Ka gani? Ba za ka bari ni in yi bayani ba.
Ai abin da nake tambaye ka, kana ji, nake so na nuna ma, kana ji, da ka faɗi sai in gane. Amma yanzu nan sai in ga uwa ba gaskiya ai kake nema ba, wallahi shi yasa.
Malam, ba za ka bari ni in yi bayani ba, kaga shi ya saka.
Duk bayanin da kai yanzu, mintin ka nawa kafin na fara bayani? Dan girman Allah, minti nawa kai?
Malam, a'a malam, shi yasa na gaya maka.
A'a, minti nawa kai dan Allah?
An san da
Jama'a duniya, kana ji, duniya ce fa take fa bibiyan mu fa.
Ai ka min wata tambaya, ni ma yanzu ya kamata in yi maka magana.
Minti nawa kai? To ai Ba sai na tambaye ka sannan zaka ce wai in baka wai kai bayani ba.
To ai ka ki bari in yi bayani. Ka gani?
Ba lokacin da nake tambayar ka kaban amsa wai zaka ce in baka kai bayani ba. Time ɗinka ya wuce na bayanin. Yawa, in na tambaye ka sai ka ban amsa.
To amma ai kalla malam, yanzu kawai sai in ce maka eh, sai in yi shiru. Ai
Ni yanzu na ce ai ka ce min eh, ni fa ban ce fa ka ce min eh ba.
To
Tambayar da nema shi ne wannan professor ɗin da Freedom suka yi kira bayan an tashi daga zaman. Ai ka ji abin da ya ce ko baka ji ba?
Wallahi ban ji ba.
To tsaya in maimaita ma to abin da ya ce, to tsaya na maimaita ma abin da ya ce. Tsaya ka ji abin da ya ce.
To tsaya yanzu kafin
ka to ai ka ji kuma, ai ka ji illa kuma, ai ka ji ka ce baka ji ba. A gabar da muke dan jama'a su fahimta ba za a tsallake ta ba.
To ina jin ka, ina jin ka.
Ai in aka tsallake ta kenan mun koma a doki can a doki can, to ya za a gane?
To ai ni ma dai still akan wannan gaban zan yi magana malam, ba a wata gaba akan wannan gaban dai zan yi.
ina ganin assalamu alaikum. Eh, assalamu alaikum. Sai son zuciyarku ya fito, ku ya haƙuri karara. Shi karan kansa professor din yana cikin waɗanda suka wakilci shura. Amma abin da ya tabbatar shine malaman da Malam Lawan ya kawo wanda suka goya irin dai yanda aka ce 'ya'yan arna din, ya ce su ba 'yan maza ba su ba ne. Kaga ya tabbatar da an sami irin wanda suka yi abin da Malam Lawan yayi. Wannan fa cikin wakilan shura din, kai ma gashi yanzu a tattaunawan mu ka tabbatar an yi haka, amma kace ba a ba da amsa ba. Ka tabbata an ka Imamu Sakhawi, ka tabbata ya ce kaza, cewa ai ƴaƴan arna ma kaza. Kuma abin da ya kawo yana magana ne akan mu'jiza na annabi daga cikin annabawa. Yace wannan ba zai zamanto mu'jiza ba, ya ce saboda me? Saboda kafirai ma suna yin wannan. To kaga idan an kawo abu ne an ce ai kafirai ma suna yi, da haka ba zai zamanto mu'jiza ba. Akwai malamin da ya taɓa yi kuma an kawo shi, amma kun ce wai ba a ba da amsa ba. Ai kaga illa gaskiya ba za ku ga amsar ba. Saboda idan ku akwai datti, akwai tsatsa, shi yasa ba za ku ga amsar ba. Amma duk mai hankali ya ga amsar. Kuma ɗaya daga cikin wakilan ku na shura shi ma ya ga amsar. Assalamu alaikum. Ina zuwa minti ɗaya, ɗaya zan ɗan ɗauki wani sai in zo, ina zuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
Yawwa, da Allah ɗan riƙe mun minti 2 na yi ba.
Okay, to Sheikh. To Allah ya saka da alkhairi. A ɗan uwa, kun ga dai yadda aka samu natija, aka samu falala a cikin wannan tattaunawa da aka yi, kuma an samu fa'idodi masu yawan gaske.
Wayanda sun ƙara ɗaukaka darajar sunna, sun fito da ainihin hakikanin addinin musulunci da sunna ta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda ake cakuɗa ta da wani abun daban. To gaskiya wallahi ba abun da za mu yi sai dai mu ƙara yi wa Allah godiya. Sannan kuma daga ƙarshe, ahali sunna, wallahi mu tashi mu tsaya akan karatu, mu nemi ilimi matuƙa, domin yana da rana. Don mun ga ranar ilimi yanzu a zaman da Malam Lawan ya yi da kwamitin shura, don ya sa ya shure kwamitin shura da hujjoji ingantattu waɗanda suke daga cikin littattafai ba na molanka ba. To ilimi yana da matuƙar mahimmanci, kuma wallahi wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa an ahli sunna suke karatu. Dama wannan a bayyane yake, to yanzu ya ƙara fitowa fili. Ahli sunna suke yin karatu. Duk ɗan bidiya inda ka gan shi dibgege babu karatu sai dai hauragiya. Domin hujja akan haka shine lokacin da Malam Lawan ya kwararo hujjoji, ya kawo dalilai daga cikin littattafai, sai shi wancan ɗan bidi'a da yake so sai ya yi ƙoƙarin ya sa wa Malam Lawan wata magana da ko kuma sai ya yi magana akan abin da ake so. To kun ga abin da Sheikh Kandahar ya ce masa, to in kuma muƙabala kake so sai mu bakka da shi. To daga nan inda aka magana muƙabala, in muƙabala kake so sai a bakka da shi. Ko kaga daga nan shikenan kuma sai magana sai ta ƙare da surutu. Don dama shi ɗan bidi'a, batun ɗan bidi'a da karatu kaman aljani ne da ayatul kursiyu. Don da an fara karanta ayatul kursiyu aljani zai gudu. To haka shi ma ɗan bidi'a da an kawo maganar karatu to kawai kafa mai na ciwon baki ba. Don wannan shi yasa shi wannan wato wancan barista din ya ja baki ya shiru, saboda ya san in magana za a yi ta karatu din ta ilimi, a kunyar da za ta fi haka. Kuma daga cikin fa'idodi da nake faɗa an samu shine.
Assalamu alaikum. Yawa Sheikh.
Na bakar maka labarka da dawa.
Ƙarasa muna ji.
Masha Allah, daga cikin falalolin da aka samu mala a wannan zama shine wallahi kan ahli sunna ya ƙara haɗuwa, an samu haɗuwan kai sosai. Dama addinin musulunci ɗaya ne, kuma ba zai yiwu waɗanda suke ta ƙoƙarin su kawo cewa sai an haɗun nan ba, bacin akwai shirkoki da bidiyoyi a wasu aƙidun ko in ce ɗarikun da sauransu kuma ake so a haɗe, to dama wannan ba zai yiwu ba. Amma me zai yiwu shine abin da muke so kan ahli sunna ya haɗu. Kuma wallahi alhamdulillahi an samu natija, ko a yanzu aka tsaya haka an tabbatar cewa ahli sunna kansu a haɗe ki, kuma an ƙara samun haɗuwan kai tsakanin ahli sunna. Babu wani bambancin abin da nake da saɓani da kai da shi akai, abin da yake na tabbaciciyar sunna ce mu tsaya akai, in tsaya akai, ka kare in kare. Kaga wannan natija ce da aka samu mai girman gaske. Kuma muna ƙara faɗa wallahi ƴan uwa mu tashi mu yi karatu, mu nemi ilimi, don mun ga ranarsa da falalarsa. Wannan zaki na sunna Malam Lawan, Allah ya ƙara masa a rayuwarsa albarka da iliminsa albarka. Karatu ne da ilimi shi ya ƙwace shi, hujjarsa ne da karatu da ya tsaya ya jajircewa wajen karatu. So wannan yana iya faruwa da kowa. To idan muka yi karatu za mu iya kare kanmu a ko menene yake na ilimi. Wannan shine malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara daga darajar sunna. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam, malam.
Na'am, muna jin ka Malam Muhammad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ana jin ka fa.
Na'am, malam. Barka da ƙoƙari malam.
Yawa, ya gida, ya ibada?
Lafiya kalau alhamdulillah. Ni malam tambaya nake da shi a cikin wannan al'amari.
To, na'am.
Shi wannan bawan Allah, wannan professor yake kuma ne wanda ya zo ya bayani bayan an tashin nan. Wannan dattijon nan. Wanda yake cewa abubuwan da Malam Lawan aka tambaye shi aka kawo, amma dai su ba masa ba su ba ne. Dan su yadda suke faɗa daban, haka wancan yadda suke faɗa daban. To su malam me yasa shi bai kawo yadda su suke faɗan nasu ba a littafi ba a kai ba?
To wannan kuma kana ji, da shi ya kamata kana ji, da shi professor din ya kamata a wa tambaya, amma kuma Gaskiya ne kuma
Allah ban da network.
A muna jin ka, akwai network gaskiya.
Wallahi ba na ji.
A to kai baka ji, amma mu mun ji. To tambaya ce yake da ita. Wato gurin cewa shi wancan professor kenan, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya haska masa kuma ya gane, shi ya yadda Malam Lawan ya kawo su magabata da suka yi irin abin da ya yi na ambatan arna. Ana maganan mu'ujiza ta annabi kuma sai aka ce ai arna ma kaza. Ya yadda Malam Lawan ya kawo magabata, ya yadda. Amma abin da yake da shi a cikin magabatan da Malam Lawan ya kawo, cewa su wa'annan magabata na Malam Lawan ba 'yan mazhabarsu ba ne. Da haka yanda su ake fassara musu, su malamansu suke musu bayani daban da irin abin da wa'ancan magabata na Malam Lawan da ya kawo su kuma suke kai daban. Da haka kamata ya yi ajiye nasa magabatan ya zo ya bi nasu. Shine kawai saƙonni da ni na ji, ya ajiye nasa magabatan ya zo ya bi nasu, saboda da su yake tare. Amma dai abin akwai shi a ilimi. Shine duk da yake wancan wanda ya sauka shi yana cewa shi wai ba a ba da amsa ba. To kaga ai irin tattaunawar mu ni da kai ta nuna ai ba za ka taɓa ganin amsa ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, alga malam, barka da wannan lokaci.
Na'am, barka da ya gida ya ibada.
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Da saka da take sunana Murtala Idris, na kira daga nan Lagos.
To Malam Murtala Idris, muna jin ka.
Masha Allah. Alga malam, wallahi raina yana ɓaci akan wannan al'amari. Ya za a yi mutumin da ke ilimi ba sai matsayi mataki na professor. A ce wai abu ya zo mu da muke kasa wanda ma mu ba mu kai a ce mana ɗalibai ba. Mu gane abu amma wai kira wai malam shi son zuciya ne yake kawo haka ko aƙidanci ne yake kawo haka? Yanzu malam su wannan na ɗauka an ce ne su ɗauki bayanai na ƙorafi da waɗannan mutane suka kawo akan Malam Lawan, su ɗauka su kai wa gwamnati. To malam ya aka kuma zama to kamar suna ƙalubalanta shi, haka ya kamata zaman ya zama ya kasance. Suna ɗauka ya kamata ne su ɗauki abin da ya ɗauka su je su bayar, amma sai na kamar yana challenging nashi, yana challenging nashi, kuma duk abin da ya kawo yana kawo amsa, amma shi na nuna eh amsa haka ne, amma ai bai kamata ya kawo ba. To dama ma akwai karatun da bai kamata a yi shi ba, yana littafi bai kamata a faɗe shi ba saboda damuwar wasu. To ni irin wannan abu ma na karatu yana son zuciya irin na mutanen ma raina yana ɓaci wallahi.
Kai Allah ya kiyaye.
Wannan abu kamar fim, kamar shirin fim, ga gaskiya kirki sha ki gaskiya. Malam Allah ya saka muku da alheri, ana ganewa wallahi, ana fahimta wallahi, kuma an san gaskiya, kuma wannan abu ya tabbata ya bayyana. Allah ya ƙara taimakon suna, kuma Allah ya taimake ku, Allah ya tsare ku da duk sharri masu sharri ma Allah ya saka da alheri, a huta lafiya.
Yawa amin, jazakumullahu khair, jazakumullahu khair. To ga wannan yana kira. Da haka duk wanda zai kira ya sauri ya kira, zan tashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya wajen?
Ya gida. Alhamdulillah, ya aikin fa.
To alhamdulillah.
Malam ba abun da za mu yi Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu yi mashi godiya akan haka.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ubangiji Allah ya ɗaukaka sunna da ahli sunna ga baki ɗaya. Allah ya ƙarfafa kuma nan.
Amin. Jazakumullah.
Amma
mun gode, sai dai kash na katse ka ban zaci cewa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa
Amin wa alaikum assalam.
Na'am, barka da ɗan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Isa ne daga Niger State.
To muna jin ka Malam Isa.
To madalla. Kai, ai mala, ai mu ne muke da murna kan wannan al'amari ɗin nan. Mu ne muke da murna gaskiya, wallahi abun yayi kyau, komai ya fita fefes.
To masha Allah.
Ko da ma mu da ma ilimin ma bata yi nisa ba ma mun san cewa malam ya ba da amsa. Ai wancan ai da kake ƙoƙarin kake son ka nuna masa, ai ba ai su ai ba su son a nuna masu ai.
Okay, shi wanda shi ya sauka.
Eh, wancan wanda ya saukan ba? Ai ba so suke ai ka nuna ba, ai da inda ya barka ka haska wurin da kyau, ka san mutane ai suna bi, ai suna ji.
So bai son ka haska wannan wurin da to mu kuma ai a bidiyon din mun riga mun gani.
Kai Allah ya
Mun ga inda wannan inda Malam Lawan ya ba da amsa, ya daga ga takardan ya nuna musu, har ma ya ce in wannan ma bai wadace su ba ma za a sake za a kawo wani ya ƙara ba su amsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, an yi haka.
So duka mun gani, komai ya fita fefes. So shi kuma wannan a ina to za su gani ne bayan da ai ɗazu ai ka faɗa ka ce idon su da datti ai.
Amma su ba su gani ba. Ina kai Allah ya sauke.
Ha, ba su gani ba ai.
Okay, gaskiya.
Ai idon su da dotti, kunnen su kuma har yanzu da kwai dotti. Shi yasa ba sa ji, ba za su gani ba. Kuma shi wannan professor da kuke magana, ai malam, ai kun manta ai. Kafin zaman ta zo ai sun riga da ai suna ta faɗa, suna yayatawa social media, idan aka zo kada ma a buɗe takarda. Kawai wannan tambayan da za a masa shine fa ya ɗauki maganan yara ne ya sa bakin shi.
Shi wannan professor din.
Eh mana, ai maganan yara ne ya bi ai. Maganan yara ne ya bi ai. Ai suna ta faɗa a social media ai. Kar a buɗe takarda, kar a yi komai, kawai a tambaye shi kawai wannan kalman ɗin wani malami ne ya taɓa kawowa haka, to shi ma sai ya hau kan wannan maganan su.
Na gane.
So kaga ai magana ne na yara ya ni a wurin ai kawai na ga kawai yaranta ne yake ta wuri ya za ka ɗauki maganan yara ka zo ka zanna cikin manyan mutane kana yi.
Gaskiya dai bai kamata ba.
So ka gani ya tambayi malam, malam ya bashi amsa, ya gaya masa, ya ce ya kore. Bayan korewan kuma dalilan kawo wayannan abubuwan din shine ma'anan kore wannan abun din ga manzon Allah. Tunda har akwai wasu an same su da irin wannan abun, to bai cancanta a danganta shi da manzon Allah ba.
Allah akbar. Gaskiya ne.
Sannan kuma a ran da shi malam yayi wannan bayanin din ma yake wannan bayanin din yake zancen, ai malam ai san da ya ɗauko zance na ƙwarai, zance wanda Allah ya yabi manzon Allah, ya yabe shi da karamomin shi da mu'jiza da komai gaba ɗaya, ya wanke manzon Allah tatas, ya wanke shi, ya clear nashi. Da ya gama zancensa shine sai ɗauko wayannan najasan dotti-dottin da suke ta yaba manzon Allah, shine fa yake nuna musu cewa wayannan abubuwan fa na gama gari ne.
Allah. Duk kun fahimci haka ku ashe?
Ai ya riga ya gama zance. A'a ba malam, ai ya riga da ya gama zancen manzon Allah, ya gama zancen shi, ya riga ya rufe maganar shi tsaftatacce, ya riga ya gama. So shine sai ya tashi sai yake ɗauko zancen nan da suka ƙaga suke manna masa, ai ga wayan da ake samun su da irin wannan abubuwan ɗin. To kaga kwata-kwata gaba ɗaya a cikin wannan zancen da yake bai jero manzon Allah a ciki ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi nasa an gama, gaskiya ne.
An riga da an gama na manzon Allah, ya riga ya gama bayani kaf gaba ɗaya daga Qur'ani da nassi da Qur'ani gaba ɗaya ya riga da ya gama.
Wayannan mutanen.
Kaga ya gama wanke manzon Allah tatas daga wannan najasan da suke sa mishi, wannan nakasu da suke sa mishi, ya gama. So shine sai ya ɗauko zancen ɗin ya nuna musu cewa wannan abun da kuke ta faman saka maka wa manzon Allah jiki, ai wannan nakasu najasa ne, ai gashi nan ai a guri a gama gari. To kaga lokacin da yake wannan bayanin, kaga ai bai sako manzon Allah a cikin su ba. Ai bai sako ba ai.
Gaskiya ne. Kai.
Yanzu kamar na shi na wannan malamin suna, sai mu ba mu san cewa ma a sai wai mafarki wai meme da suke daga, a sai rakumi ne suke da gani, a sai rakumi suke da gani kullum, mu ba mu sani ba. Komai su ta kawo mana labari wai in kan matsa su su ce maka mafarki. So kaga kamar shi nashi direct, shi direct ne kawai ya danganta manzon Allah da. Kaga inda zaka ga bambanci kenan. Shi nasa direct kawai ya danganta manzon Allah da rakumi straight.
Inna lillahi wa inna. Gaskiya ne.
Ka gani? So to shine irin abubuwan da ya kamata mutum ya zanna ya natsu ya rarraba irin wannan zance din. Ai shi Malam Lawan Triumph ai ya riga da ya gama wanke manzon Allah, da ya gama da zancen shi, sannan shine sai ya tattaro wannan kazantan da suke faman yaɓa masa, shine sai yake ta bayani, yake jero irin wayan da ake samun su da shi. A lokaci ya riga ya gama zancen manzon Allah gefe.
Gaskiya ne.
Ya riga ya gama.
Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
So Allahumma amin. So wannan shine abun din duk muna ji, ku rabu da su wanda suna ta fitowa kawai. Ka san an ce wai ka daki mutum, at least ka dan ƙyale shi ya dan yi kuka, shine fa abun da suke ta yin nan.
So a dan basu kawai suna dan huhucewa kaɗan kaɗan, shine kawai abun da ba ko wani abu ba. So madalla madalla so.
Amin, amin. Jazakumullahu khairan. Wallahi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya gafarta mana, barka da himma, barka. Ki Allah ya saka ma da alkhairi malam. Allah ya saka da
Amin, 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 amin malam.
Abubakar daga nan Kaduna malam.
Na'am malam Abubakar.
Ai malam, iya bayanin da zaka yi, san zuciya da wannan abu da aka cusa ba za su iya gane su fahimta ba duk yadda zaka yi da su. Fa kana ga manyan su ma ba su gane ba, ballantana ƙananan su malam. Kana ga manyan ma ba su gane balle ƙananan. Yanzu abin da ma zai baka takaici, wai ƴan Kala Kato ne ba suka cusa musu wannan maganar, shi ne suke amfani da ita.
Ƴan Kala Kato.
Eh, ƴan Kala Kato ne. Baka ji abin da ba musu suka fara ce musu ga abin da za ku ce mai in kun je ba ku ce mai ayi buɗe, har ga wannan mahaukaci yan bi ɗin nan, shi ma ya fito yana ce ai wai maganar da aka faɗa, aka ce ai maganar da ya faɗa wai ita ta yi tasiri, wai ita ta yi tasiri. To ka duba wannan abun kunya a gurin su masu wanda ku sun ce ba su da littattafan ba, amma kuma kuna amfani da magana su. In ni ne wanda magana ma za ka bai kamata ma su ɗauki wata magana a gurin su ce ai wai ga wanda ma ya irin magana da suka yi ta, bai kamata ma su maimaita irin wannan magana a nan gurin ba malam. So kuma abu ne na san rai da abu da takaici. Wallahi malam, kana kallon abu.
Umma sun maimaita, kaga yanzu ai sun ɗora su a keken ɓera tunda an ba da amsar.
Sosai ku su suka maimaita ɗin, su suka faɗe ta kuma suka zo suka maimaita a gundan abun kunya, wai kuma wai ku ne manya kuma. To yanzu malam, inda da gaskiya ne, ai kaga abin da Allah saka malam kan da har yayi din a wurin, yace to in kana so a barka ku muƙabala ne sai a barka da shi. To shi kuma ya riga ya san dai babu gurin zuwa ba ko ina. To abin da zai baka takaici da su, duk yadda zaka yi da su malam, saboda su so suke daga wurin nan ba a tafi da malam Lawan gidan yari, su ba so ya da gida ba, su nufin su ba kawai kenan, ba wani abu su kawai. Allah ko ba ta Allah ko ba ta suwa. Allah ya sauke malam, Allah ya kara mu akan lokaci, Allah ya taimaki sunna malam duk inda take, Allah ya taimake ku malam, Allah ya ba ku fahimta da basira da dorawa akan daidai malam.
Amin.
Ai tashi lafiya.
Amin. Ina ganin mutum ɗaya zan ɗauka ko biyu. Mutum ɗaya zan ɗauka ko biyu, ƴan uwa. Mutum ɗaya zan ɗauka ko biyu. Mutum ɗaya zan ɗauka ko biyu. Mutum ɗaya zan ɗauka ko biyu. Assalamu alaikum.
Na'am.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya gida ya ibada. Akramaka Allah.
Alhamdulillah, da godiya shek. Na'am.
Na'am shek.
Akwai a kaga da Uzair.
Za mu ga ina zuwa, afwan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam kana barka da rana.
Akramaka Allah, ya gida.
Alhamdulillah, wallahi ya ƙoƙari a kwana biyu.
Alhamdulillah, ina karatu live, ka kira live ne?
Yanzu?
Eh, ko kuma amma dai ina amma shek abin da yasa dama na ɗauka ban sani ba, ina can yanzu a masallaci haka, kila ko nan zaka taho ko ban dai sani ba.
Masallacin?
Eh, ina can dai a yanzu haka a masallaci, ina masallaci.
Allah sarki. To ai abin nan sai dai ko ina dawo ran juma'a, ai jiya ne na shigo ai.
Okay, to ba matsala, insha Allah. Insha Allah ba.
Yawa, ran juma'a mun da sai mu shigo har masallacin insha Allah. Allah ya kara albarka.
Amin, na gode shi.
Allah saka da alheri, eh, Allah ba da lada wala.
Amin, amin shi. Assalamu alaikum. Na Malam Mustafa, muna jin ka. Eh, afwan, akwai
Shek, ya gogari ya hidima kuwa.
Alhamdulillah.
Gode ma Allah. Jiya ina jin ka zo live kaman ka batun baka ji daɗi ba, da fata yanzu da alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode ma Allah, Allah ƙara lafiya.
Amin Malam Mustafa.
Aiwa. To, dai jiya kamar da muka faɗi mun ga iko Allah. Saboda bayan da za yi mutum ya zauna littattafai ne ya buɗe yake karantawa. She aka yi ikirarin cewa an same shi da kuskure. Wai ya zo ya kare kansa nan kuma shi a ce wai ba cikin littafi zai buɗe ba. To ya kare kanshi da me? Kaga ba ya zo ya zauna bari yana surutu, yana ba da tarihi, yana Abin ganga tatsuniya yake yi ba, littattafai ya buɗe ya zauna yana karantawa.
Gaskiya ne.
Sai aka yi suka ci kuka ce kaman kun kama shi da kuskure, ana tuhuman shi da kaza da kaza da kaza da kaza. To wai zai kare kanshi, shi a ce kuma wai ba littattafan zai buɗe kuma ya kare ba, cikin littafi za a duba, yanzu me za a duba kare? Duk wani abin da yake na da alaka da ilimi duka da littafi ake kare shi, da ilimi ke kare shi, ba dai wani abu daban ba. Hatta constitution Najeriya rubuce ake cikin littattafai, rubuce ake cikin littattafai. To da aka zo bayani inda zaka gane kamar lalle suna kan bakansu ba su so a buɗe littafi ba. Ai su kansu san in an buɗe littafin wani abu daban ne, ba abin da suke tsammanin nan shi za a gani ba. To shi wancan barista cikin bayanin shi yana batun wai ba zaman ga ba an yi zaman a yi bayanin inganci hadisi ko rashin inganci hadisi, wa wanga mu duka mun sani. To ku duka mun sani, yanzu zaman me ake yi? Saboda bayanan da ya zo shaci faɗin da ya ce a yi nan duka hadisai ne suka zo da shi. Hadisai kuma suka kore su da shi. To yanzu in dai ba batun ingancin hadisi zai yi ko batun abin, in dai ka san batun ingancin hadisin da to yanzu wani zama ake yi da da. Ka gane? To da yake cikin bayanin shi in ka lura da shi ke kanka ka san yana fama da yadda zai yi juya mai ababa. Yasa cikin bayanin shi ya ce wai ya za a yi ya kamanta kaza da ke kaza. To ina ji a take nan shi malam ya mai birki ya ce ba kamantawa ake yi ba. Yace ana kamanta abu ne lokacin da aka tabbatar da abin, amma abin da ake koriya na batun kamantawa ya taso. To ka gani,
Allah ya tsare.
Ana kamanta abu ne in abin ya tabbata. To abu bai ma tabbata ba. Duk magana da ya har malam yana ce musu kamar har ina ta nanatawa, ina ta nanatawa, ina ta nanatawa. Yanzu ka ce kuma ina kamanta. To da malam ya ce kaman ba kamanta ka wai to wo goyon baya. To duk wani maganan da yi, duk wani maganan da suka yi duka ina jin ba wani tambayan da suka tambayi malam Lawan bai ba su jawabi. Wancan mishi haddace mishi kamar wai malam da ya zai magana kan Imamu Sakhawi, shi wancan dattijo yana ce ga wai da ya so malam je ƙara karatu Imamu Sakhawi ba abin da ya ce ke za kaza da kaza, shi ce Imamu Sakhawi biyu ne, kaga nan ga ya fa'idan tu kenan. Sa'an nan magana na ƙarshe, duk wani ɗan ɗarika ko wani ɗan kadiriya da zai fito ya malam da fata na ji na ku.
Eh, ana jin ka sare fa.
Aiwa. To dai shi da malam magana kai Imam Sakhawi, shi wanda dattijo ya ce kamar ai malam ya kamata malam ya je ƙara karatu kaza da kaza, shi kuma bai san lamarin karatu wani lokaci ba batun shekaru ba ne. Shi malam ce me malam
Ya salamu, network. Network. Network ƴan uwa. Network ɗinsa ya samu matsala, amma dai yanzu zan tashi. Yanzu zan tashi a gurguje, yanzu zan tashi, ku yi haƙuri. Malam Mustapha, Malam Mustapha ɗaya mu gani. Malam Mustapha, na baka minti ɗaya, na baka minti ɗaya saboda lokacin kiran sallah Eh, na baka minti ɗaya Malam Mustapha, lokacin kiran sallah ga wani yana kira amma ba zan ɗauke shi ba.
Eh, na malam. To shi kenan. Na ce magana na ƙarshe kamar da na faɗi, duk wani ɗan ɗarika ko ɗan kadiriya da zai fito ya musanta kan ya yi musu kan abin da ya faru zaman da aka yi nan duka. Kamar yana gaya ma jama'a ne waɗanda suka wakilce su na jahilai ne, ba su abin da suke ciki ba.
Ya salamu. Eh, Malam Mustapha, kana da matsalar network. Akwai wani ɗan uwa da yake ta kira, ɗan uwa da kai haƙuri. Kai haƙuri, kai haƙuri. Amma tsayan ɗauke ka gaskiya minti ɗaya zan baka ko biyu, minti ɗaya zan baka ko biyu, kai haƙuri. Kai haƙuri, kai haƙuri. Minti ɗaya ko biyu da Allah zan tashi ne, minti ɗaya ko biyu da Allah, minti ɗaya ko biyu.
Assalamu alaikum. Yawa, a gurguje, minti 1 ko 2 da Allah, minti 1 ko 2.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka a gurguje da Allah.
Malam, barka da wani.
Ya gida, mun lafiya?
Alhamdulillah, gwargwado abubuwan da suke faruwa gaskiya abin jin daɗi ne, abin kuma jinjinawa ne ga ahli sunna baki ɗaya. Domin wannan mataki da aka ɗauka na idan malami ya zo ya faɗi sauran shi a je shura a tantance shi, kamata ya yi duka gwamnonin arewa su ɗauki irin wannan salo na Abba Kabir Yusuf. Idan aka yi haka, ina da tabbacin cewa duk wani ɗan bid'a mai baka ƙarya ya shaci faɗi wanda babu aya babu hadisi, za a taka musu burki.
Gaskiya ne.
Saboda wagga hanyar da an ka ɗauko ta yanzu, dole su kama bakin su, duk wani shirme da ƙarya da sun ka saba yi ba za su yi da kasan kana yi yanzu ahlus sunna za su yi da zo a je a kawo report, dole ka ka kare. To in ɗaya ya zo ya kare, biyu ya zo ya kasa karewa, uku ya zo ya kasa karewa, dole su shafa maka su laya.
Gaskiya ne.
A zo da laya.
Wallahi wannan abu ne suka kirkiro shi kuma mai kyau ne, mai kyau ne abin. Kaga yanda Allah yake, sai Allah ya canja abin. Gaskiya ne.
Wallahi tabbas, in ba za ka karantar da sunna ba, to ka kawo bakin haka shi.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, jazakumullahu khair. Amin, mun gode. Wato ƴan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani, wannan shine ƙarshen wannan zama nawa da na yi. To Allah subhanahu wataala ya sa mun dace ga faɗin gaskiya, ga faɗin daidai, ga kuma gane daidai, ga aiki da daidai. To ƴan uwa, kamar yadda kuka ji na gaya muku, wato za mu ringa ɗauko gaba-gaba ne na tattaunawar muna haskawa al'umma. Wannan zaman yau gaba ɗaya muka ɗauko don mu haskawa al'umma. Kun gani yanda Malam Lawan ya kawo zantukan malama don kore wa'annan hadisan babu su, ya kawo zantukan malama wanda in kuka lura, idan kuka lura, wakilin 'yan ɗariƙa wanda shi ma memba ne cikin kwamiti na shura, barista kenan, akwai gaɓar da yake so ta ƙarfi sai ya ƙaƙaba Malam Lawan guba ta ƙarfi. Shi yasa na ce barista yana yi ne bilƙuwa ba bidalili ba, bilƙuwa wallahi yake. Duk kuma mai hankali in ya saurara ya fahimci haka. Menene ma'anar bilƙuwa? Wani abu ke cinsa a rai, wani abu ke damunsa a rai. To da haka gashi ba shi da hujja da zai iya biyan buƙatar zuciyarsa. To shi yasa sai yake yi bilƙuwa ba bidalili ba. In banda haka, Malam Lawan ya fa faɗi, ya maimaita, ya maimaita, har yana gaya ma fa yana ta maimaitawa fa. Shi fa korewa yake. To ya za a ce ya kamanta? Daman ana kamanta abin da babu ne. Shi abin da yake so ya ƙaƙabawa, ya laƙanawa, ya jingina Malam Lawan, ya kamanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yan arna, ya kamanta shi da 'ya'yan tumaki. Shi abin da ke zuciyarsa ne, amma ba shi da dalili na ilimi da zai manna masa kuma ya tabbatar da haka. Shi yasa ya ringa yi bilquwa ba bid dalili ba. Kuma maganan Malam Lawan da amsar da ya ba barista ita ce amsa ta ilimi, ita ce amsa ta karatu, ita ce magana ta tsantsatsagwaran ilimi ne ke magana. An taɓa kamanta abin da babu ne? Ai ko tashbihi za ka yi, alal aqal ko tashbihi baligh za ka yi, to dole ne a samu bi daga cikin arkanu tashbihi, a samu almushabbahu, a samu almushabbahu bihi. Shine nace anya barista ka karanta Balagatul Wadiha? Anya kuwa? In kuma ka karanta ta, to tsantsatsagwaran aifa ta ɗebe ka, abin da ke zuciyarka ya sa ka ajiye karatun a gefe, ka fito a tsantsatsagwaran jahili. To Ai ba a taɓa yin tashbihi ko baligh ne sai an samu bi daga cikin arkanu tashbihi, shine almushabbahu da almushabbahu bihi. Sai an samu almushabbahu da almushabbahu bihi. Sa'annan kuma sai an samu illa wacce take cikin almushabbahu, a'a wacce take cikin almushabbahu bihi, wacce da wannan illar ce za a kamanta almushabbahu. To ta yaya wannan al'illatul jami'atu bainal asli wal far'i bata tabbata ba, sa'annan kuma za a yi ikirarin a yi da'awa an yi tashbihi? Dan Allah wannan wani irin karatu ne, dan Allah, dan Allah wannan wani irin karatu ne. To shi yasa nace yana yi ne bil quwwa ba bil dalili ba. A ilimi a hankalce ko kiyasi ba ka yi sai an samu arkanul qiyas. Dole sai an samu al-aslu, dole sai an samu al-far'u, dole sai an samu hukumul asli, dole sai an samu al'illa. Wannan shine rukunai na ƙiyasi ya cika. Haka ma tashbihi, idan za ka yi tashbihi sai an samu al-mushabbahu, a samu al-mushabbahu bihi, a samu wajahu shabahi, sa'annan kuma a samu arkanu tashbihi. Ko da ƙaddara ba a ambaci wajahu shabahi ba, an yi tashbihi balig, kai ka san akwai wajahu shabahi din ai, ko da ba a ambace ta ba, kai ka san akwai ta. Kuma ba a yin tashbihi sai an sami illa wacce ta haɗa tsakanin almushabbahu da almushabbahu bihi. To wannan illar malam lawan ya ce babu ita a cikin almushabbahu, babu ita. To ta yaya kuma za a samu tashbihi wanda babu illar da za ta sa a yi tashbihin? Dan Allah barista. Shi yasa nace wallahi ka so ka tozarta malam lawan sai ka tozarta kanka a duniya, sai aka raina ka a duniya, sai aka ga gazawarka a duniya, sai aka ga rashin karatunka a duniya. Shi yasa ake so idan zaka yi wani nufi ga ɗan uwanka ka yi kyakkyawan nufi ba mummuna ba. Ƙarshe shi ya tashi a mutum, kai ka tashi a butun mutumi. Kuma haka ne ya faru. Don mu ɗaliban ilimi mun gane kwata-kwata barista ma baka san ma tashbihi ba, baka san ma ya ake tashbihi ba. Kawai abin da muka rabauta da shi kenan, muka amfana a wannan abin da ka faɗi kenan. Baka san yadda ake tashbihi ba, baka da ilimin tashbihi, to ya aka yi ma ka zamanto ma barista? Mu ɗaliban shari'a muna Allah wade wallahi, saboda ka danganta kanka zuwa ga abin da mu muka karanta, sa'annan ka bayyana baka san yadda ake tashbihi ba. Mu wannan cutarwa ne wallahi Allah ga mu ɗaliban shari'a, cutarwa ne. Na san Islamic law kai, amma ƴan uwa ku sani mu ɗaliban shari'a waɗannan abubuwan mun san su, kuma an karantar da mu, shine dai bai karanta ba ko ba a karantar da shi ba. Da haka kakkui mana hukunci da shi abin da yayi. Wallahi mu mun san yanda ake tashbihi, mun san arkanu tashbihi, mun san yanda ake qiyasi, mun san arkanul qiyas. A karance mu mun sani, shine bai sani ba. Allah ya sa mu dace. Nan wannan gaba ɗaya kenan cikin tattaunawar mu tara, in Allah da zamu ƙara ɗauko wata gaba sai mu tattauna. Nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.